Ƙungiyoyin 'yan bidi'a 30 sun yi ƙaran gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma wato Commissioner of Police a kan su kama ko kuma su shigar da ƙaran Malam Lawan Triumph a madadin gwamnati.
A gaggauta bincike da gurfanar da Lawan Abubakar Triumph a gaban kotu bisa zargin cin mutunci da ƙazafi da zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ƙungiyoyi kimanin 30 na jihar Kano gaba ɗaya suka shigar da wannan ƙara. Su kuma ɓangaren gwamnati da Commissioner of Police da shi Attorney General ba su yi mana martani akan takaddunmu da muka shigar ba. To shine suka yi roƙo da a ba su gajeriyar dama don su shigar da martaninsu. Ƙungiyoyin addinin Musuluncin nan already sun shigar da ƙorafi wajen gwamna, gwamna kuma ya ce su rubuto. Aka ɗau ƙorafin aka kai wa ita majalisar shura, majalisar shura kuma ta zauna ta yi duk abin da ya kamata. To har yanzu kuma gwamnati ta ƙi ta fitowa da al'umma menene resolution na majalisar shura, wanda duk duniya ta gani, ba a ɓoye aka yi ba. Majalisar shura sun yi resolving cewa Lawan Triumph a gurfanar da shi a gaban kotu, a tuhume shi da cin mutunci da yawa fiyayyen halitta, wanda an samu malamai 23 suka yadda, aka samu 13 daga ɓangaren Izala suka ce ba su yadda ba. Wannan shine abin da ya faru a majalisar.
To jama'a, kun saurari bayani daga bakin lauyan ƙungiyoyi 30, ƙungiyoyin 'yan bidi'a da suke ƙoƙari su ga menene gwamnati ta yi musu abin da su ba za su iya ba. Wai shin tambaya ma, su waɗannan ƙungiyoyin a tsari da dokar Najeriya ba su da daman su yi ƙaran Malam Lawan ne? Wallahi suna da shi. To me yasa su ba za su yi ƙaran san ba? Ko su annabin ba sa ƙaunar annabin ne? Ko ba za su iya ba wa annabin kariya ba ne? Dole sai sun yi amfani da ƙarfin gwamnati ko gwamna ko wani abin da ya kama da haka. Shi gwamna ya yi iya duk abin da zai yi, domin magana ce ake yi ta karatu, ta ilimi. Ka yi magana, wannan magana da ka yi kuskure ne danganta shi ga annabi, duk da cewa wannan maganganu da Malam Lawan Abubakar Triumph ya yi kwata-kwata ba su da korewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya. Bayan ya kore, sai ya buga misalin abin da ya kore wa annabi cewa wannan abin fa ba karama ba ne, ba mu'ujiza ba ne, domin da mu'ujiza ne ba za a same su a jikin wani bawa mutum ba, ballantana dabbobi. To ga dabbobi ma an same su da wannan abu. Kuma kullum ku kuke karantowa a wuraren maulidi da sauransu, kuke cewa wannan mu'jiza ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda hadisai ne na ƙarya. Inda ku wasu ne, da a gurin da ake wannan tattaunawa kun tabbatar da waɗannan hadisai na gaskiya ne. Saboda haka in hadisan suka tabbata hadisan gaskiya, kaga abin da shi Malam Lawan ya danganta dabbo, ya ce akwai a dabbobi, kaga ya sai ma a fara maganan cewa me yasa bai yi bincike ba da sauransu, ko kuma wani abin da ya kama da haka. Amma abin da ma bai ma tabbata ba kuma kore shi yayi, kuma ku kun gagara ku tabbatar da shi, kuma kuke so gwamnati ta yi amfani da ƙarfi wajen yi muku abin da ku ba za ku iya ba. Haba ku kuwa, da ku masu adalci ne, da kun kamo Malam Nazifi Alkarmawi, kun kawo shi an ɗaure shi, domin shi kai tsaye ma ya ce in ka ga dabba raƙumi kawai annabi ne. Wai ya billah, ai annabi ya wuce ka siffanta shi da kowane irin halitta a ban ƙasa, wallahi al'azim, bare dabba, dabban ma raƙumi, wai ya billah. Saboda haka jama'a, waɗannan abubuwa ko waɗannan maganganu da waɗannan mutane suke yi, akwai cikakken bayani da wani yayi, ko kuma ce akwai tsokaci da wani yayi, ɗaya daga cikin waɗanda suka kai ƙaran, wanda insha Allah ta'ala za mu sanya a cikin wannan bidiyo cikakken rahoton. Amma gabanin mu sanya cikakken rahoto, idan baka taɓa cin karo da bidiyon mu ba ko tashar mu ba, za ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa. Idan kana da buƙatar saurara programs ɗinmu, tattaunawan mu, tsokacin mu dangane da abin da ya shafi addini da rayuwa gabaki ɗaya. ‘Yan uwa masu ƙima, waɗannan bayin Allah ba su da adalci kwata-kwata. Adalci ya yi gabar, su sun yi yamma. Kamar yadda na faɗa a farko cewa dokan ƙasa ta ba su ma kowannensu daman ya shigar da ƙaran Malam Lawan akan abin da yake zargin Malam Lawan ya yi. To me yasa ba za su shigar ba? Gashi sun taru ƙungiyoyi wai 30, ƙungiyoyi 30 duk ku gaga. Shin ku ba ku kishin annabin ne? Tambayan da na muku na musu kenan. Ba ku kishin annabi ne da ku ba za ku iya shigar da ƙara ba, amma kun iya shigar da ƙaran gwamna, kun iya shigar da ƙaran Commissioner of Police, kun iya shigar da ƙaran Attorney General ne ake cewa ko? Amma ba za ku iya shigar da ƙaran Malam Lawan ba. Jama'a, ku fahimta, suna so ne fa su yi amfani da ƙarfin gwamnati, gwamnati ta sa ƙarfinta a kan shari'an, ta ƙalubalanci ko kuma ta yi shari'a da Malam. Domin wannan ita ce kawai manufansu. In manufansu a yi shari'a ne, a tabbatar masa da ya yi ko bai ba, kamar yadda jawabin wanda zan sa muku jawabinsa ko kuma wanda kuka saurare shi yake cewa idan kotu ta wanke shi, da ku ji jawabinsa, idan kotu ta wanke shi, babu wani wanda ko a hanya ya isa ya ce masa ka yi ɓatanci wa Annabi ko kuma ka faɗi wasu, ka yi su'ul adab ko kuma ka munana ladabi wa Annabi, sai ya shigar da ƙaran shi, shi Malam Lawan, in wani ya gaya mai haka, in kotu ta wanke shi. Inda manufansu haka ne, ku da kuka yi ƙaran gwamna, Malam Lawan dai gagare ku shigar da ƙaran Malam Lawan dai gagare ku? Wannan ƙarya ne kawai, ana neman a gwamnati ta yi amfani da ƙarfinta ne ta wato ainihin karya Malam Lawan Abubakar Triumph hafizahullah. Yan uwa masu kima, zan sanya cikakken wannan bidiyo ku ji cikakken rahoton, kuma a ƙarshe akwai kira da zan yi wa dukkanin ahlus sunnan duniya, Najeriya, kasatan Najeriya, dangane da ƙalubale da kuma yadda za mu fuskanci ƙalubale da yadda za mu tare ta da yadda za mu magance ta akan ire-iren waɗannan matsaltsalu, domin ba fa zai zo ƙarshe ba har ila yawmil qiyama. In ba su daina bidi'a ba, ba za mu daina ragargazan bidi'a ba. In ba su daina wato ainihin shigo da abubuwa na shirkiyat ba, ba za mu daina rushe waɗannan abubuwa da suke zuwa da shi ba. Maluman ba za su daina yaƙar irin waɗannan abubuwa na wato rusa addini da suke zuwa da shi ba. Saboda haka jama'a, ga cikakken rahoton nan mu saurara. Insha Allah ta'ala akwai tsokaci ko kuma saƙo da zan isar a ƙarshen wannan wato ainihin bidiyo insha Allah.
Babbar kotun jiha mai lamba 2 ƙarƙashin mai shari'a Justice Ubale Nuhu ta yi umarni ga lauyoyin gwamnatin Kano da su tabbatar sun gabatar da martaninsu a shari'ar da ƙungiyoyin addinai 30 a nan Kano suka yi kan ƙarar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, kwamishinan 'yan sanda na Kano da kuma kwamishinan shari'a, da neman kotun ta tilasta gwamnan Kano gurfanar da Malam Lawan Abubakar Triumph a gaban kotu kan tuhume-tuhumen galatsi da cin zarafin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wakilinmu Abubakar Haruna Galadanci da ya halarci zaman kotun da ke Sakatare Audu Bako yana da ci gaban labaran.
A yayin zaman kotun da yau dai, lauyoyin waɗanda ake ƙara sun shaida a kotun cewa suna neman a ƙara basu 'yar ƙaramar dama domin dai nazarta tare kuma da gabatar da martanin su a gaban kotun a dangane da ƙarar da masu ƙara ke yi. A yayin zaman kotun dai, lauyan masu ƙara, Barista Adamu Abubakar SAN, ya shaida wa kotu cewa tun a ranar 1 ga watan Janairun wannan shekara da muke ciki ya aike da rubutacciyar takarda zuwa ofishin kwamishinan shari'a na jihar Kano dangane da wannan ƙara, amma dai abin damuwa har ya zuwa yau ɗin nan babu amsa. A don haka ne ma dawowa kotun a yau, suna roƙon da kotu ta ci gaba da sauraron wannan ƙara. Masu ƙara dai gamayyar ƙungiyoyin addinan guda 30 a nan Kano sun yi ƙarar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, sai kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano na neman kotu ta tilasta musu gurfanar da Lawan Abubakar Triumph a gaban kotu, biyo bayan ƙorafin da aka aike wa gwamnan a rubuce. Gwamnan kuma ya miƙa shi ga majalisar malamai ta jihar Kano. Bayan kuma tsawon lokaci an tattauna tare da fitar da matsaya, amma dai sun yi zargin cewa gwamnan na ci gaba da nuna wani abu mai kama da sanayya ko kuma tafiyar hawainiya a kai. A don haka ne ma suka garzaya kotun domin dai suke fatar da ta tilasta wa gwamnan na Kano gurfanar da shi Lawan Abubakar Triumph a gaban kotu. Barista Hashim Hussein Hashim Fage da ke zaman ɗaya daga lauyoyin masu ƙara ya yi mana ƙarin bayani akan buƙatar su a gaban kotun.
Kan a gaggauta bincike da gurfanar da Lawan Abubakar Triumph a gaban kotu bisa zargin cin mutunci da ƙazafi da zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ƙungiyoyi kimanin 30 na jihar Kano gaba ɗaya suka shigar da wannan ƙara. Su kuma ɓangaren gwamnati da Commissioner of Police da shi Attorney General ba su yi mana martani akan takaddunmu da muka shigar ba. To shine suka yi roƙo da a ba su gajeriyar dama don su shigar da martaninsu. Ƙungiyoyin addinin Musuluncin nan already sun shigar da ƙorafi wajen gwamna, gwamna kuma ya ce su rubuto, aka ɗau ƙorafin aka kai wa ita majalisar shura, majalisar shura kuma ta zauna ta yi duk abin da ya kamata. To har yanzu kuma gwamnati ta ƙi ta fitowa da al'umma menene resolution na majalisar shura, wanda duk duniya ta gani, ba a ɓoye aka yi ba. Majalisar shura sun yi resolving cewa Lawan Triumph a gurfanar da shi a gaban kotu, a
Tuhume shi da cin mutunci da yawa fiyayyen halitta, wanda an samu malamai 23 suka yadda, aka samu 13 daga ɓangaren Izala suka ce ba su yadda ba. Wannan shine abin da ya faru a majalisar shura. To ganin gwamnati ana ta jan kafa an ƙi a ɗau mataki, shi yasa ƙungiyoyin suka ga bari su zo wannan gaban kotu mai adalci don a tilasta wa shi gwamna da commissioner of police a gaggauta gayyatar shi Lawan Triumph, a bincike shi, a kuma gabatar da shi a gaban kotu.
Ustaz Albukari Mika'il da ke zaman wakilin ƙungiyoyin addinan 30 a gaban kotun, shi ma dai ya bayyana cewa tuntuni da gwamnan na Kano ya yi abin da ya dace bisa doka, da ya zuwa yanzu ba a zo ma wannan matsaya ba.
Musu ko muƙabala ba shine amsa tuhumar laifin da ake wa Lawan Triumph, amma su tun kafin ma a zauna su sun ba malamin su hinci, kuma da aka tattauna din ma yanzu abin da suke cewa shine su sun cinye ko sun koya wa malaman namu ko malaman shura ilimi da karatu da jahilai ma shi ya zauna. To saboda haka abin da ke akwai shine Malam Abdul Jabbar an yi muƙabala da shi kuma bai yadda ba, aka ce a tafi kotu a kare kai. Shi ma wannan da Samson fatan ɗaya ne, an yi muƙabala da shi bai yadda ba. To tunda bai yadda ba a tafi kotu sai a bashi damar sai ya kawo dalilansa. Idan kotu ta wanke shi, to ko a hanya ma ka haɗu da Lawan ka ce kai ya ka taɓa annabi, sai kai ka ƙara saboda kotu ta wanke shi. Idan kuma kotu ta same shi da laifi, to sai ta masa hukunci daidai da yanda ya yi. Saboda haka wannan muna nan a tsaye kuma ba za mu gajiya ba sai mun tabbatar da adalci. Ko in kana tuhumar laifi, to inda ake kai laifi shine gaban kotu, sai a tattauna a bashi kowace irin dama ta hearing ya ƙara kare kansa a nan, ya zo da dalilin tafan da yake takama da shi sai a zo. Ita kuma gwamnati buƙatar mai girma gwamna ya karɓi umarnin kotu ya sa a gayyato Lawan a gurfanar da shi, a je a tattauna a gaban kotu, abinda duk hukunci ya zamo na ƙarshe ai mu a kansa muke mun karɓe shi. Saboda babu wani sauri a ciki, ai ko Yarbawa ma ka suka gama abin shari'a.
Ranar 23 idan Allah ya kai mu ga wannan wata za a ci gaba da sauraron wannan ƙara, a inda ƙungiyoyin addinan ke neman babbar kotun ta jiha mai lamba 2 da ta tilasta wa gwamnan Kano da kwamishinan shari'a na jihar Kano har ma da kwamishinan 'yan sanda gurfanar da malamin nan Abubakar Lawan Sha'ibu Triumph a gaban kotu kan zarge-zargen da suke yi yayi maganganu na sakin baki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To jama'a, kun ji cikakken rahoton. Saƙona na ƙarshe zuwa ga dukkan Ahlus sunnan Najeriya da ma duniya da duk wani Ahlus sunna da ke saurare na. A duk inda kake kana rayuwa tsakanin 'yan bid'a, to ka sani akwai irin wannan ƙalubale da zai fuskance ka matuƙar kana da'awar sunna. Ko da bai taɓa samun ka ba, ka sa a ranka, ka ji ma ranka wata rana sai wannan abun ya shafe ka, matuƙar da ka tsaya ka yaƙi bid'a da shirka. Su dai akan wannan bid'ar tasu komai za su iya ma na game da sharri. To wani mataki ya kamata mu ɗauka? Matakin da ya kamata mu ɗauka shine kafin a kai ma hari kai ka kai. Waɗannan mutane koyaushe cikin zagin Allah da wato ƙasƙanta Annabi sallallahu alaihi wa sallama suke. Kullum maganganunsu ƙasƙanta darajar Annabi sallallahu alaihi wa sallama suke yi. Kullum maganganunsu rushe tauhidin Allah suke yi. Kullum maganganunsu harigido ne da rusa addini. To matakin da ya kamata mu ɗauka a duk inda muke Ahlus sunna shine duk lokacin da wani ɗan bid'a ya sake baki yayi wata magana makamanciyan wannan abubuwa da nake lissafowa, kamar yadda shi kansa raddin da Malam Lawan yake musu game da hadisan ƙarya da suke karantawa a wuraren maulidi da sauransu, Malam Lawan ya kore wa annabi, ai ƙasƙanta annabi ne, ƙasƙanta darajar annabi ne sallallahu alaihi wa sallama da kalan mu'jiza. Akwai mu'jizozi da suka inganta, a karantar da su mana, a karantar da su mutane su san su, sai na ƙarya. To bid'an kenan, bid'an kenan. To matakin da zamu ɗauka mu Ahlus sunna shine duk inda muke rayuwa tsakanin yan bid'a, duk abin da za su yi mu mu fara kai ƙaran su, a hukunta su kafin su su kai ƙaran mu. Kuma a lokacin da wannan bawan Allah aka kai ƙaransa, ai an kai ƙaran Malam Lawan Triumph, ai afwan, ba Malam Lawan ba, Malam Nazifi Alkarmawi. To abin da muke ba da shawara a wannan ɓangare shine a je a karkaɗa fayil ɗin Malam Nazifi, a yi redi da ita. Yawwa, a ci gaba da a ɗaura a kan yadda aka tsaya. Matuƙar da a dawo da wannan magana, to ba mu jin ɗar ko komai, a je kotun a yi adalci. Amma kamar yadda na faɗa, su ba manufansu a je kotu a yi shari'a ba, a'a, manufansu gwamnati ta sa ƙarfi ta kama Malam Lawan ta yi masa abin da za ta yi masa.
Shine manufansu. In kaiwa kotu ne, yanda suka kai ƙaran gwamna, suka kai ƙaran commissioner of police, to ai ya fi cancanta, sun fi daman su kai ƙaran ɗan gari wanda ba gwamna ba, bayi da komai. To su kai ƙaran shi Malam Lawan ɗin mana. Wai sun kai ƙaran gwamna da commissioner of police akan kotu ta tilasta musu su shigar da ƙaran Malam Lawan. Ka ji wani magana da Allah, jama'a. To wannan shine shawari da tsokaci na ƙarshe. Ubangiji ta'ala ya datar da mu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.